Yasa muke ce muku subscribe ɗinku shine zai sa ku dinga samun wannan labari. Yanzu ne muke samun labarin Ibrahim Traore a Moscow, wato Russia, inda ya je ya samu Putin da sauran jami'an Rasha manya-manya, suka yi magana yadda za a ƙulla cinikayya da manya-manyan wasu abubuwa da ya kamata a yi domin ci gaban ƙasa Burkina Faso. A yau ne muka ga Ibrahim Traore ya sauka a babban jirgi, inda ya shiga Moscow ya gana da jama'a da kuma shugaban ƙasa, kamar yadda kuke gani gashi nan muna nuna muku a talabijin ɗinku, inda aka yi maganganu aka kulla alaƙa wadda za ta kawo ci gaba a Burkina. Da ba ku manta ba, Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, ya fatattaki Amerika da kuma Faransa da sauran Turawan yamma da suke kawo masa cikas, inda a satin da ya gabata ne dai Amerika ta turo mutanenta domin a ga babu Ibrahim Traore ɗin. To Traore dai ya tsallake rijiya da baya a wannan lokacin, sai yanzu muka gan shi gashi nan a Moscow ya zo domin a ƙara alaƙa babba da ita ƙasar Burkina Faso ɗin da ita ƙasar Rasha. An yi batutuwa da yawa wanda za su kawo ci gaba, inda muka ga sauran ƙasashe kamar su Amerika da Faransa ɗin da munafukan ƙasashe cikinsu ya ɗori ruwa, saboda Putin dai mai Rasha abu ne babba, duk wanda ka ga har an yi masa haka to dole a ji tsoronsa. Ko yanzu Amerika da sauran ƙasashe suna jin tsoron Putin saboda irin kayan yaƙin da yake da shi da saura. To yanzu gashi nan an je an ƙulla alaƙa, inda Putin ɗin ya yi wa Ibrahim Traore ɗin ya yi masa alƙawarin kariya da duk wani abu da zai tunkaro shi, inda ya ce a shirye yake yanzu da ya mara masa baya, duk wani abu da yake buƙata ƙofa a buɗe take, za a iya yin a zauna a tattauna a ga yadda za a shawo abin. Tuni kuma a gefe ɗaya muka ga munafukan su kuma sun je su ma sun yi meeting ɗinsu a yanzu yanzun nan, inda dai ba a san me suka tattauna ba, me suka tattaunawa, ganin yadda Ibrahim Traore ɗin ya je Rasha ɗin aka yi maganganu masu amfani. Ba ku manta ba, a wancan satin Amerika ta saka dala miliyan 5 domin a kawar da Ibrahim Traore ɗin. To dai Allah da ikonsa, Ibrahim Traore har yanzu yana cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya same shi. Za mu kawo muku yadda ta kaya ga wannan zama da aka yi da Ibrahim Traore da sauran jami'an ƙasa. Ku rubuta mana a comment section menene ra'ayinku akan wannan labari da muke kawo muku. AMD TV Hausa.